أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 6 ga watan Ramadan, shekara 1443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 7 ga watan 4 2000 wato 22. Muna cikin Suratul Hashr, za mu tashi kan aya ta 18, faɗin Allah subhana: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allahu jallat qudratuhu yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imani da kaɗaituwan Allah wajen halitta da mulki da bauta, kuma suka yi imani da manzancin annabawa akan su manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wal tanzuru nafsun, kuma kowane rai ya duba ya gani, ma qaddamat ligadin, me ya gabatar zuwa gobe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah maɗaukaki shi masani ne ga abin da kuke aikatawa. A wannan aya da sauran ayoyi a cikin Alqur'ani, asharat ayatul Qur'an, Allah maɗaukaki yana umurtan mu da ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Li'anna taqwallahi jima'u kulli khairin, domin tsoron Allah shine matattaran dukkan alkhairi, wa malaki kulli birrin, duk wata biyayya to na ƙarƙashin tsoron. Dalilai da suke nuna mana haka, za mu tarar babu wani annabi cikin annabawan Allah face in ya zo yana kiran mutane daga kaɗaitan Allah, sai ya sa su ji tsoron Allah. Akwai annabi Nuhu alaihi salam da ya zo yana cewa mutanensa me? Idh qala lahum akhuhum Nuhu ala tattaqu, shin ba kwa kiyaye Allah ba ku ji tsoronsa? Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku kuma amintaccen manzo. Fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku bi ni. Wani lokacin kuma Allah madaukake yana nuna mana da a ce mun ji tsoronsa, da ya buɗe mana hanyoyin alkhairi da albarkatu. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da a ce mutanen alƙaryu sun yi imani kuma sun yi taqawa, da mun buɗe musu wato ƙofofin albarkatu na sammai gaba ɗaya. Duk abin da ake yi, idan Allah ya sa albarka, abin nan zai yi kyawu. Albarka kuma ba ta samuwa babu tsoron Allah. Saboda haka tsoron Allah shine wato bin umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana. Nan tsoron Allah yake. Tsoron Allah ba a baki ne kaɗai ba, ba kuma a riga ne kaɗai ba, a zuciya ne zai yi naso zuwa gabbai. Idan tsoron Allah ya zauna a jikin zuciyar mutum, to zai yi muraƙaban Allah fiye da kowa da komai. Duk girman abu za ka gan shi ƙarami a gaban Allah. Idan kana da tsoron Allah, ba abin da zai maka barazana.
Idan kana da tsoron Allah, kana da kwanciyar hankali. Idan kana da tsoron Allah, baka da fargaba. Idan kana da tsoron Allah, wato duk abin da ya same ka, ka san daga gare shi ne. Abin da ka tserewa kuma ba za ka ce dibaranka ba ne, ka san Allah ne. Shi yasa ake son mu zama masu jin tsoron Allah. In kana tsoron Allah, ba za ka yadda ka zalunci wani ba. In kana tsoron kuma Allah, zai kare ka a zalunce ka. Ko baka nan, Allah shine lamininka. Kamar yadda hadithul qudusi Allah madaukake ce, bawa bai taba kusanta na da wani aiki ba kamar ya aikata abin da na farlanta masa. Sai kuma ya ce bawa ba zai gushe ba yana samun yadda ta, yana samun kusanta ta da nafilfilu har in so shi. Idan na so shi, zan zama jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake gani da shi, hannunsa da yake tabawa da shi, kafan shi da yake tafiya da shi. In ya roke ni, zan bashi. In bai roke ni ba, ba zan manta da shi ba. Me zai baka wannan? Tsoron Allah. In kana tsoron Allah, in wasu sun kama sunanka za su kulla ma, sai Allah ya jefa musu tsoro a zukatansu. An tsaya gabanka ana tsoro, za a kulla a zo a faɗa, in an zo sai an canza. Wani malami daga cikin malamai ke gaya min, an kulla mishi wani abu, Allah ya ji kanshi, an kulla mishi wani abu na sharri, da wanda aka tura ya zo ya zauna a gaban shi, in ya kalle shi sai ya saukar da kai, in ya kalle shi ya saukar da kai. Ƙarshe sai ya ce, "Malam, ka yi min addu'a." Sai ya masa addu'a, ya tashi ya tafi. Da ya je sai ke gaya mutanen, "Wallahi da na zauna a gaban shi, in na kalle shi sai na gan shi kamar zaki ne." Kuma a cikin maganganunsa ko cikin addu'ansa, yawanci yana cewa, "Allahumma albisna libasal bahja da libasat taqwa." Idan Allah ya sa maka rigan tsoro, wallahi kowa mara gaskiya sai ji tsoronka. Ko a cikin kasuwa ne ka shiga, wanda yana da mudu mara kyawu sai ya nemi ya ɓoye. Akwai bayin Allah wanda ganinsu zai sa mutum ya tuna da Allah, saboda sun misaltu da umarnin Allah. To ana so mu zama irin wannan, kar mu zamanto masu 419. Kana nuna kai mai tsoron Allah ne, amma kuma kai ne babban azzalimi. Allah ce, "Ya ayyuhal ladina amanu taqullah." Kaga ya kira mu da sunan iman. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah. Ba ku da tsoron Allah ne kuka zama kuna da imani? Kuna da tsoron Allah, shi ya kai ku ga imanin. Amma har yanzu imanin ku da tsoron Allah ku yana bukatan caji. Yana bukatan caji. Za mu jaddada tsoron Allah mu ne da karatun Alkur'ani da bincike a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji Allah ya umarni, ka aikata in har za ka iya. Idan annabi ya umarni, ka aikata in har za ka iya. Kada abin da kana da daman yi ka ce, "A'a, ni ba zan yi ba." Kuma ka dinga ganin girman Allah a zuciyarka, ba a zahirin ba, a zuciyarka. Ka dinga tunawa da Allah. Wannan zai sa ka zamanto kana kusa da Allah a cikin abubuwan da kake yi. A duk inda kake za ka san cewa Allah yana jinka, yana ganinka, yana tsaronka, ya san halin da kake. Ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowane rai ya duba, ya gani me ya gabatar don gobe. Ba wai yau Alhamis gobe Juma'a ba. A'a, Alhamis Juma'an da in ta zo ba ta da Asabar, ita ce Juma'ar tashin kiyama. Kowane rai ya yi tanadi, ya duba me ya gabatar don gobe. Wannan lahira ne fa goben. Saboda kusansa, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Su suna ganin nesa ne lokacin, amma Allah ya ce muna ganin kusa ne. Me muka gabatar don gobe kiyama? Gashi nan kusa da mu ne. Baka sani ba, yau zaka kwanta, gobe kana lahira. Ko kuwa ya kwanta bacci bai tashi ba. A ɗan zazzabi ne fa ya rasu. Lafiyan shi kalau fa ya ɗau buta ya faɗi. Ina ya je? Ya je gadan ɗin. To me muka gabatar don goben? Gashi muna gabatarwa yau duniya. Kana iya ƙoƙarinka ka ga ka burge da waya mai tsada, riga mai kyawu, abin hawa mai kyawu, gida mai kyawu, cin abu mai kyawu.
Yanzu da za ka samu 100,000, ka zauna ka duba nawa ka gabatar wa lahiranka a cikin 100,000 nan. Nawa fakiri ya samu? Nawa miskini ya samu? Nawa maraya ya samu? Amma kana samu kana tunanin yadi, ka samu 100,000 kana tunanin yadin 70,000. Ka ba da 20,000 kuɗin ɗinki, 5,000 ka sa recharge card, 5,000 ka zuba mai. Duk ya tsaya a nan duniya. Me ka gabatar don gobe? Waya mai tsadan da ka saya, kana mutuwa, garin ma a daga gawan a sa toilet ma, wani zai sa aljihu ya tafi. Ko ba a yi? Shi kenan fa. Wayan 400, wani da ya gaya min na yi ta mamaki. Na ce wannan fa? Ya ce 450. Waya na 450 na 1,000. Ka je asibiti, wani kuɗin magani na 3,000 ake nema, bayi da shi. Wani za ka ga kayan da yake talla ma gaba ɗaya naira bai wuce naira 800 ba. Wani ashana ne da wani goro ɗan kaɗan haka, wani lemun tsami ne, wani da ka gan shi ka ga babu, sun yi aure da babu. Kana ganinsa ka san bai da shi, ba sai ya tambaye ka ba, ka yi shirin da ka ba shi. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. An gina gidaje masu tsada, ana samun kuɗi, Abuja zan je in sayi gida. Sai ka ce a Firdausin a Abuja take. Abujan aljanna ce? Wani gari ne, wani ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Allah. Abuja ba imani, mai amfaninsa? Imani ne zai gyara Abuja. Amma kana samun kuɗi ka je ka tirga Abuja, a garinku baka yi gida mai kyawu ba, in ma ka yi mai kyawu baka taimaka wa mutane ba. Wani ma zai wuce daga Abuja ya wuce London. Talaka ɗan Najeriya baƙin fata, wai kana da gida a London, sai me? Duk duniya muke ginawa. A mota latest nake hawa, ainihin mota na 2018 ne. A'a, ka kawo 2025, sai me? Kana mutuwa makaran nan za a saka. Ba mota, ba safiya. Mu duba me muka gabatar. Ka zauna kana cin abinci, za ka yi awa guda, ka ja wannan, ka tauna wannan, ka ci wannan. Amma an ce sallah, wit, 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 wit. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mu zama muna da tijara da Allah, mu yi wa Allah rance, rancen da za mu ci ribansa, amma ba mu gina duniya ba. Yau da yawa muna faɗa akan duniya. Wa yake faɗa da dansa don bai fita sallar jam'i ba? Wace ce take faɗa da ‘yarta don bata lulluɓe jikinta ba ta fita unguwa? Waye yake faɗa da matarsa don ta sa turare ta fita waje? Duk wannan bai dame mu ba. In an damu to kuɗi aka yanke, ka ba da kuɗin cefane an yanke, ko an ɗiba an sayar, nan ne hayaniyar. Ko an ce ka kawo kuɗi za a je barka, nan ne hayaniyar. Amma ba ta tashi ta yi sallah ba, bai dame ka ba. ‘Ya'yanka ba sa karatun Alkur'ani, bai dame ka ba. Amma ka kai shi makarantar koyon Turanci, ka manta da gadan ɗin da aka cewa iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya. A lahira ne za a ce ka karanta ka hau. In ka sa ɗanka ya haddace Ƙur'ani, ran tashin kiyama fa hula na daraja za a kafa maka, saboda ɗanka ya haddace Ƙur'ani a duniya. Amma yau mun kai makarantun ‘ya'yanmu makarantu na boko inda babu addini, daga John da Grace da Jacob. Ɗanka ya zo ya ce, "Daddy," sai ka ce masa, "Hi." Wai ɗanka yana maka Turanci. Wallahi, he is very kaza kaza. Wai yana yin Turanci. To ina Ƙur'ani? Muru auladakum bis salati li sab'in wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha li ashrin. Annabi ya ce shekara 7 yara a fara koya musu sallah. Kai shekara 3 ka kai shi nazari, ba inda ba a san Allah ba. Ina gadan ɗin? Madha qaddamta li gadin?
Yanzu wannan ɗan da ka kai shi shekara 3 ya iya turanci, daga nan turanci sakandare, turanci jami'a, turanci ina ne, yaushe zai ce rabbi ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira? Yaushe zai ce Allah ka gafarta wa iyayena? Tunda kai turancin ka iya. Saboda haka mu duba mu gani me muka gabatarwa gobe na biyayya ga Allah, biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kyautatawa iyaye, zamantakewa mai kyau da mutane, alkhairi ga mutane, sharewa mutane hawaye, tausayi, yafiya kurakurai da aka yi maka. Ka zama udun mutkamil fil mujtama, ka zama gaba mai cika gurbin al'umma wanda in baka nan za a neme ka. Amma kai ne ka fitini mutane, wannan ka bugi ɗansa, wannan ka kulle ɗansa, wannan ka yi kaza, wannan ka yi rafin ɗin ƴarsa. Ko ina kai dai fitina ne. Kana mutuwa ana barka barka. Ko matarka in ta yi kuka don kar a ce ba ta yi kuka ba ne, amma ba don cewa ta rabu da kai ba ta ji daɗi ba ne ba. Saboda haka Allah anan yana kiran mu wal tanzur nafsun. Ba wai tambaya aka yi ma me kuka, a ka duba da kanka ka gani me ka gabatar wa lahira. Ma qaddama ligad. In yanzu ka duba baka shirya ba, to ka shirya tun lokaci bai yi ba. Wayanda suke cire makudan kuɗi suna taimakon addinin Allah ba hauka suke ba. Wani yana ganin mai taimakon addini, yana ganin kamar, ana ganin kamar bai san abin da yake ba. Allah ya ji karin Alhaji Tijani Balori. Lokacin da yake gina Imam Malik, wasu suna ganin ma kamar bai san zafin kuɗi ba, amma yanzu bai amfana ba, bai amfane shi ba. Yana lahira ayan musulmai suna karatun Qur'ani, hadisi, fiqhu, mutum nawa suke aiki a can? Da bai yi ba ma zai tafi lahira, ko bai tafi ba? Gashi yayi ya tafi. Haka ake so lokacin da akwai ɗin ka gabatar. Kowane abu yana da kowane taharrukat, akwai rukun nashi, duk motsi akwai shirun da za a yi. Da zaran ka samu ka tashi kai wani abu. Akwai lokacin da kai ɗin nan ba kai bane, ƙarfin da kake da shi ba shi bane, hangenka babu shi, in kuɗi ne da kai zai zama babu, uwa ubaranka ma zai zama babu. To ka duba me ka gabatarwa gobe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah maɗaukaki masani ne ga abin da kuke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa Allah ba abin da ke buya gare shi, kuma zai ba mu labarin abin da muka aikata. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, ko akan maganan taqwa dai har yanzu. Anan aka ce mana mu ji tsoron Allah, saboda tsoron Allah zai kawo maka sauƙi a rayuwarka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. In kana so Allah ya ma mafita, ka ji tsoron Allah. Zai maka mafita a duk kuncin da kake, zai arzuta ka ta inda baka yi tsammani ba. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati. A dalilin taqwa Allah zai gafarta maka zunubinka. Sannan mai taqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda yake da taqwa Allah zai kawo masa sauƙi cikin lamarinsa. Duk lokacin da kana cikin damuwa, kunci, ni tun da nake ba wanda ya taba bani kuɗi kuɗi, haka wani zai ce. Wata ta ce tun da take ita ba ta taba jin wani ya ce yana son ta ba. Ta damu da wannan. Karki damu da wannan, ki ji tsoron Allah. In Allah yana son ki, kin gama. Kuma mai son ki din zai zo, karki gaggawa. Yana nan, mai yiwa a cikin Ramadan din da zai motsa. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, da dai kada ku zama awa waɗanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Nasullah, sun manta da Allah, bi tarki awamiri, da barin umarninsa. Ba wai mantuwa na basu san Allah din bane, a'a, sun san akwai Allah. Allah ya ce ku yi, suka yi kunnen kashi, ku bari, aka yi kunnen kashi. Umarnin ba a bi ba, hanin ba a hannu ba. Wannan nasullah, sun manta da Allah. To kar ku zama kamar su. Fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Ya zama ba sa iya yin abin da ma zai amfane su ga rayuwarsu na duniya ma, dalilin mantuwarsu ga Allah. Allah ya ce kar ku zama kamar haka. Ulaika humul fasiqun, wa'annan su ne fasikai. Kamar ka ce ba wani fasiki sai su, tare da akwai wasu fasikan, amma babu fasiki kamar wanda ya manta da Allah.
Wanda ya samar da kai daga babu, ya baka hankali, ya aiko maka da manzo, ya baka addini, ka bi shi, ka ce ba shi zaka bi ba. Wannan mantuwan yayi yawa. Saboda haka Allah ya ce ulaika humul fasiqun, su ne fasikai. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Da dai 'yan aljanna da 'yan wuta ba su taba zama ɗaya ba. La yastawi, ba su taba zama ɗaya ba. Ashabun nari, 'yan wuta, da ashabul janna, da 'yan aljanna ba su taba zama ɗaya ba. Wannan kamar wato rashin tunani da rashin hankali da rashin lura ya kai inda ya kai, har an kasa gane wa ya fi wani. Allah yake jan hankali mu, mu sani fa, ɗan aljanna da ɗan wuta ba su taɓa zama ɗaya ba. Ai wannan gafala kam ta kai gafala. Ai me ya kawo haka? Mantawa da Allah. Amma kowa ya sani, ko a nan duniya, da wanda yake inuwa da wanda yake rana ba sa zama ɗaya. To ‘yan aljanna da ‘yan wuta ba su zama ɗaya ba. Ashabul jannati humul faizun. Allah ya ce ‘yan aljanna su ne masu rabota. Bi sa'adati allati laysa ba'da sa'ada. Wato sa'ada, rabota da babu wani rabota bayansa. Allah ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisantar da shi daga wuta, aka shigar da shi aljanna, to lalle ya rabota. Rabo ya kare. A kiyama a kira sunanka cikin aljanna, ya wane, wane dan wane, a kira ka da sunanka da aka sani. Kana tashi a ce ga littafinka a hannun dama, kana karba. Me Allah ke cewa cikin suratul Haqqa? Fa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya, gashi ku karanta littafina. Yana murna, ba wai sai iyayensa ko danginsa ba, a filin kiyamar gaba ɗaya yake nunawa. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle ni na tabbatar na gamu da sakayyan result dina. Fa huwa fi 'ishatin radiya, yana cikin rayuwa yaddajjiya, rayuwar da yake ciki ma a bar yadda ce. Fa ma baluka biman ya'ishu fiha fi jannatin 'aliya, a cikin aljanna madaukakiya, qutufuha daniya, ƴaƴan itatuwa ga sunan kusa. Kana kan gadonka ka buɗe bakinka, inabi ya faɗa ciki ka haɗe, ba sai ka je kawo kwakulo ba. Qutufuha ay thimaruha daniya qariba. Za a ce kulu washrabu hani'an, ku ci ku sha, a sha da ci mai daɗi. Me yasa? Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda azumin da kuka yi a kwanakin da suka wuce a duniya. Allah ya jiyar da mu. Allah ya ce in aljanna da in wuta ba su taba zama ɗaya ba. Ashabul jannati humul faizun, in aljanna su ne masu rabo. Kamar yadda Allah ke cewa wa ma yastawi al-a'ma wal basir, ba su taba zama ɗaya ba makaho da mai ido. Walladhina amanu wa amilus salihati walal musii, hakan na masu kyawawan ayyuka da masu munanan ayyuka ba su taba zama ɗaya ba. Sai ce qalilan ma tatadhakkarun, kadan ne ƙwarai masu wa'azuwa cikin ku. Na'am.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah subhanahu yana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da a ce mun saukar da wannan Qur'anin a bisa dutse, wato akan cewa dutse da taurinsa da girmansa da tabbatansa wuri guda, da kuma duk wani abu da ya faɗa akan dutsen, ai abin da zai ji ciwo ko? To amma duk ƙarfin sannan da a ce an saukar da Qur'ani akan dutse, la ra'aitahu, da kaga wannan dutsen khashi'an yana tsorace, mutasaddian yana farfashewa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Dutse da girmansa. Shi yasa Allah ke cewa a cikin suratul Isra'i ne, wanda yake tafiya yana tangaho, innaka lan tahriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka dinga tafiya kana takama, in kana takama ka sani ba za ka tsaga kasa ba. Walan tablugha al-jibala tula, kuma tsawonka ba zai kai dutse ba. Dutse tsawonsa ya kai inda ya kai, girmansa, faɗinsa, nauyinsa, in ba don dutse ba da ƙasar nan ba ta zauna haka ba.
Sai ta zama kamar ruwa ne a cikin leda, ko kamar fetur ne a cikin leda. Najeriya kenan, ana smuggling din fetur a cikin leda. To in ka zuba fetur a leda ko ruwa a leda, in ka danna nan can zai tashi, ka danna can nan zai tashi, yana bulbulbul haka. To da ƙasar in babu duwatsu ta zama haka. Shi yasa Allah ya ce wal jibala autada, ya zama kamar watad, kamar turaku ne. To ya ce Qur'anin nan da an saukar da shi ga dutse, dutse zai ji tsoron Allah, zai farfashe saboda jin tsoron Allah. Amma ba don wannan aka saukar ba. Kamar yadda ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Da a ce Qur'anin nan an saukar da shi ne don duwatsu su dinga tafiya, to da duwatsu sun tafi. Ko an saukar da shi ne don ƙasa ta dinga tsagewa ta faffashe, da sai kaga ƙasa tana burmewa tana yankewa. Ko da za a ce Ƙur'ani ya sauka ne don matattu su tashi a yi magana da su, da sun tashi sun yi magana da mutane. Amma ba don wannan aka saukar ba, don mutane su wa'aztu aka saukar. Shine Allah ce wa tilkal amsalu, waɗannan misalai da muke bugawa, nadribuha lin nasi, muna bugawa mutane ne fa. Qur'anin nan su aka saukar, abin da dutse ma yana tsoron a saukar masa, kai ɗan adam tsoka da nama da kashi da kitse an saukar maka, sai kana kunnen kashi. Ana ce maka Allah ya ce, kana cewa ai ni ma na tadda iyayena suna yi. Go inna wajadna aba'ana. A ce maka Allah ya ce, ai kuɗin ma ai ba ku samu daman ba ne, ai da kuma kun yi. Wajibi ne ga mai imani idan an ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, ya mika kunninsa, ya mika wuyansa. Innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Mu'mini mai imani idan ce Allah ya ce, annabi ya ce, maganarsa ita ce na ji na bi. Allah bai ya so, to na bari. Allah ne ya umarni, to in sa ka yi. Wannan shine sami'na wa ata'na. Amma idan kana ce sami'na wa asaina, to musiba ta same ka. Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. Waɗannan misalai muna bugawa mutane ne cikin Alqur'ani, salo daban-daban, al'ummu daban-daban, rayuwa iri daban-daban. Duk azaba da ta dace da su ta sauka gare su. Wa kullun akhadna bi zambi, inji Allah. Kowace al'umma mun kama ta da zunubinta. Akwai wanda kasa ta tsage masa, akwai wanda aka yi masa tsawa, akwai wanda aka yi jefe shi da duwatsu, akwai wanda aka sa kasa ta yanke ta haɗe shi. Na'am, Allah ya ce ba wanda ya zalunta cikinsu, su suka zalunci kawunansu. Mu kuma albarkacin annabin da Allah ya aiko mana, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai mana azaba ta halakarwa ba. Wannan al'umma ba za a halakar da ita gaba ɗaya ba, sai dai a yi tsokani can, tsokani can, a tada rigima a can, a kashe wasu a can, a yi faɗace-faɗace a can, da sunan ƙabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini, da sunan menene, da sunan neman kuɗi, da sunan tsafi. Amma dai a ce an halakar da al'umma, Allah ya alkawarin ba zai halakar da mu ba. In ba don wannan ba, da butulcewa Qur'ani ya kai a halakar da mutane. Qur'anin da Allah ya saukar don al'umma su shiryu, kamar yadda yake cewa inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani yana shiryawa zuwa tafarki wanda yake madaidaici, mafi daidaita. Shiriyar Qur'ani shine fiyayyen shiriya. Wannan Qur'ani izu 60 da Allah ya saukar don mu ya zama dalilin shiriyar mu, shine wani kuma zai ɗauka ya je ya jefa a bayan gida don ya samu kuɗi. Mai yiwuwa kun ji da kunnuwan ku ai, wanda ake ba su naira 500 a su wulakanta Qur'ani. Duk lokacin da aka je aka yi bayan gida akan Qur'ani ko aka kece bayan gida da Qur'ani, za a ba su naira 500. Shaida ne daga wanda suka yi abun. Wani kuma zai ɗauka Qur'ani izu 60 ɗin nan fa, zai raba shi gida biyu, ya taka ɗayan nan, ya taka ɗayan nan, ya ɗaura kafansa da igiya, ya taka ya je bayan gida ya tsuguna don wai a yi masa biyan buƙata. Kuma duk suna nan suna yi.
Wani ya rubuta da jini, wani ya rubuta da bawali, wani a yi bawalin a yi karatun Ƙur'anin a cikin bawalin, a yi tsafin da shi. Sai zo suna cewa wai khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta ne, ko me suke cewa? Wai ka ɗauka a cikin Qur'ani duk abin da kake so don abin da kake so. Ko da kafirci ne, ko da shirka ne. Saboda haka ƴan uwa, mu dawo ga addini. Wallahi ko mun ki ko mun so, idan aljannar Allah muke so, sai mun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk shirmen da za ka yi da sunan addini don ka tara kuɗi, duk shirmen da za ka yi da sunan addini don ka yi tsafi, don ka yi sihiri, don ka yaudari mutane, wallahi a nan duniya za ta ƙare. Kana mutuwa kana da uwarka ba ta haife ka ba. Saboda haka duniyar nan ka wallahi ka ɗauke ta da saukinta. Ita fa kana ganin ta nan ba ta san ka ba fa. Ko kana ganin ta san ka? Yanzu ka mutu abin ne ka me zai canza? Waye zai mutu a ce duniya yau ba za a yi kasuwa ba? Akwai shi? Babu shi. Kana mutuwa ma wani zai booking ɗin matarka. A cikin 'ya'yanka wasu suna booking ɗin motarka. Wani zai booking ɗin site ɗin da kake. Duniyar kenan fa. Kai wahala ka tara shi, ana jiran ka wai kai mai gadi ne ka mutu a ɗauka. Matar da kana fushi da mutane a kai, ka yi sadaki, ka yi mata kwalliya, ka je da ita Makka, ka yi mata komai, ka gama mata ado tas, kawai sai ka kwanta, sai wani ya zo fit ya yi wuf da ita. Allah ya sauwaƙe. To ‘yan uwa, Allah yana nuna mana misali da yake bugawa a cikin Alkur'ani, yana nuna mana girman Alkur'ani. Mu dinga karatun Alkur'ani muna neman Allah ya biya mana bukatunmu. Mu dinga karatun Alkur'ani muna neman shiriya a ciki. Idan matsala ta same mu, mu nemi komawa Alkur'ani. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul. Idan matsala ta faru, me Allah ya ce ne akan matsalar nan? A'a, wannan matsala fa babu shi a cikin Alkur'ani a fayyace. To a duba ko a sunna ko a fikihu. In matsalar sabuwa ce ta taso, to me malaman musulunci suka ce? A nan za a zauna lafiya. Amma ba zai yiwu a zauna lafiya ga littafin Allah na cikin mu, kowa yayi abin da yake so in ya tashi aure, in ya tashi mutuwa. Duk abin da ake ya saba Qur'ani, kuma muna cewa ba mu da littafin da ya fi Qur'ani. Kaga muna ƙaryata kanmu ne. Yau za mu tashi aure, za a zo ina ne alwali, ina sadaki, ina waye ko? Amma kuma me zai faru? Wannan amarya a sa mata wani dogon riga fara da ango da ita, a je a tara mutane a events ko wuraren gidajen events. Yanzu ana ta yi a cikin garin nan, kar ya zama gidajen halaka. Waɗanda suke gina irin waɗannan gidaje su daina ganin kuɗin da suke samu, su dubi irin zunubin da za su jawa bayin Allah kuma su ɗauka. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Duk wanda ya gina gidan events ɗin nan fa, idan aka shiga aka yi rawa yana da kamasho na zunubi. Idan aka sha giya yana da kamasho na zunubi. Idan aka yi kulla sharrin zina yana da kamasho na zunubi. Ya san da wannan tukun ya shirya. Kamar yadda idan aka shirya walima, aka yi karatun Alkur'ani, ko aka taru aka yi sallar nafila, yana da kaso na nafila, ana lada. Haka idan aka yi saɓon Allah yana da zunubi. To ka duba, zunubin ne fi yawa ko ladan ne? To irin waɗannan wurare za a je a taru. Kuma za a zo a ce a zo a kewaye ta da Alkur'ani, wai za a kai amarya gidan miji, bayan an je an disco, an casa, an yi kamanceceniya da kafirci da kafirai, a riga, a yanka kek, a sa a baki, ta tashi ta yi rawa gaban surukanta don rashin kunya. Kai ma namiji ka yi rawa a gaban surukanka don rashin kunya. Gyatumar matarka, mahaifin matarka, ba iyayenka ba ne? Wani fa da shakwara ya shiga sai ya cire shakwaran ya jefar. Yana rawa kakar kakar, shi ba iyawa ma ya yi ba. A dole wai sai ya yi rawa. Ban sani ba ko an dura masa?
Wasu ana ɗurawa. Bai sani ba, abokai za su jefa tramol a cikin kwalba, a girgiza, a zuba kofi, a bashi ya sha. Sai ya cazu, sai a jefa shi fili. Ya dawo hayyacinsa kuma yi nadama. To idan muna son mu ɗauki Kur'ani ya zama shiriya gare mu, to halayen da muke mu gyara. Auren mu ya zama yana da sima na musulunci. Mutuwa mu ya zama yana da sima na musulunci. Sai a yadda da cewa eh, mu musulmai ne da Kur'ani cikin mu. Amma Kur'ani yana tafiya gefe guda, mu kuma muna tafiya gefe guda, to abin yana da hatsari. Allah ya ce, "Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna." Allah ya ce muna buga wannan misali wa mutane ne don su yi tunani, don su yi tafakkuri, su yi tunani. Kai tunani ka duba a rayuwarka, ina ne ka dace da Alkur'ani, ina ne ka saba wa Alkur'ani, me kai na taimakon Alkur'ani ya isa ga mutane, nawa ka ɗauki ɗawainiya a karanta Alkur'ani? Ha? Ba kawai muna zaune muna cewa mu musulmai ne, mun al'ummar Qur'ani ne, sai a shekara a watan Safar a tara mutane maza da mata ƙofar masallaci ko a filin gida, wai za a kewaye su da Alkur'ani. In ji wa? Ko ba a yi? To daga ina aka samu? Haka Annabi ya ce mu nemi lafiya? Sai ga mutane sun rataye wannan uku, wannan biyar, dip, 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 dip. Shi kuma yana gani yana aikin Allah ne. Ana kirgawa, ana kirgawa. Wai bai samu zuwa ba, shi kuma a kai masa tsinke ko ruwa a kofi. Bidiyar ruwan nan yanzu sun je da shi Makka ai, suna ɗawafi da Zamzam, wai Zamzam mai ɗawafi. Kai ɗan adam da jahilci. Zamzam ɗin da a gindin Ka'aba ɗin ne ma yake fita. Allah ya sa masa albarkan tun daga ran da aka tono shi har yau kuma bai kare ba, sai ran da Allah ya ce ya tsaya. Amma sai mutum ya je ya ɗiba Zamzam, wai ya sa aljihu ya yi ɗawafi. Mace ta sa ta goyi Zamzam a baya, ta yi ɗawafi bakwai da shi, sai a zo Makka ce ga Zamzam mai ɗawafi. Me bambancinsa da wanda bai yi ɗawafin ba? Kaga an ƙi a koyi addini. Yanzu da ɗawafin ma aka ce me hukuncin, bai iya ba. Tawafin da kai farilla ne, sunna ne, daga ina ake farawa, ta ina za a kare, me yake bata tawafin, bai sani ba ko bata sani ba. Amma an sani a yi ɗawafi da Zamzam ko bakwai sau bakwai. Ban san daga ina suka samu wai ka yi ɗawafi bakwai sau bakwai ba tsayawa, non-stop. Huwa Allahu alladhi.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ji kan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahimahullah, yana limanci a sallah na karatu a bayyane, sai kuskure a cikin suratul Zalzala, idza zulzilatil ardu zilzalaha, sai ya kuskure. Shi kuma hafizi ne, wanda suke bin sa ɗin kuma duk ɗalibansa ne. Za a yi sallah ne a zauna karatu. Da ya kuskure sai gaba ɗaya masallacin suka gyara masa. Da suka gyara masa bayan idar da sallah sai ya ce, "Ya ƴan uwa, wannan bai dace ba." Ya ce, Annabi ya ce, waɗanda za su bi ni, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, masana masu hankali su bi ni. In na yi kuskure mutum ɗaya ya gyara mun ya wadatar, amma gaba ɗaya masallaci ku gyara mun karatu ɗin nan bai dace ba. Ya ce wannan ba ladabi ba ne. Wancan fa gyaran karatu aka yi masa. Ya ce ba ladabi ba ne.
Balle kuma malami yana tilawa, kai kuma kana bin sa. To, abun mamakin ba a nan ba ne. Labari nake ba ku ai, ban gama ba kuma. To, da Sheikh ya faɗi haka, sai ga wani tsoho a can baya ya tashi da sandansa a sunkuye. Ba shi ya ce kuskure ne a gyara da yawa ba? Sai tsohon ya ce, "To kai kuma in baka iya karatu ba, me yasa ka wuce limancin?" Sai Sheikh bai yi magana ba, ya dariya ya ƙyale shi. Labari na baku ba? To mu koma. Allah madaukake ce, "Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa." Huwa Allah shine Allah, alladhi la ilaha illa huwa, wanda babu wanda ya cancanta da bauta ta kadaici sai shi subhanahu wa ta'ala. Babu wani samamme da yake da wannan sifa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi wash shahada. Allah shine masanin gaibu, shine kuma masanin abin da yake bayyane. Alimul ghaibi shine ma ghaba anil ihsas, abin da ya faku gabarin ji, ihsas, ganinka da ido, ko jinka a kunne, ko a hancinka, ko a taɓawanka. Abin da ya fita daga wannan shine ya fita daga wato ihsas, ya zama gaibu. To Allah shi yana sane da shi. Yanzu akwai wanda kafin sallar magariban nan zai mutu, amma shi bai san zai mutu ba, mutanensa ba su san zai mutu ba. To wannan mutuwar gaibu ne. Akwai wannan shine hakikanin gaibu da muke magana. Ba wanda ya san yaushe ne zai zo. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. To Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da wannan. Wa shahada kuma yana sane da mabayyani, abin da ya bayyana ga mu mutane. Dama Allah komai duk gaibu ma a wajensa bayyane ne. Babu bambanci a wajen Allah tsakanin gaibu da bayyane, mu ne suke da bambanci a wajen mu. To subhanahu yana sane da wannan duka, don ya nuna mana umqu ilmihi subhanahu wa ta'ala, zurfin iliminsa ga halittunsa. Huwa ar-rahmanur rahim. Allah shine ar-rahman. Sifa ce wato da take nuna isa da cika na rahmarsa. Ala wazni fa'lan, yayi yawa rahmarsa. Amma ar-rahim kuma rahmarsa wannan keɓaɓɓe ne, mai jin kai ne, jin kansa keɓaɓɓe ne. Rahman shi yasa ake cewa Rahman ad-dunya wal akhirah. Rahmarsa ta shafi duniya da lahira gaba ɗaya. Amma Rahim sai a lahira. Wa kana bil mu'minina rahima, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Allah shine Ar-Rahman Ar-Rahim. Wannan suna daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu alladhi, Allah kuma shine wanda yake la ilaha illa huwa, babu wanda ya cancanta da bauta ta gaskiya sai shi. A can ya faɗa, a nan ya faɗa, domin tauhidi abu ne wanda yake buƙatar jaddaduwa. Ana so ka dinga binciken tauhidinka. Kada ka ce ka karanta a da shi kenan, a ka ji a wa'azi shi kenan. A'a, yana buƙatar jaddadawa, don akwai saurin zamewa. Shaiɗan yana zuwa ta nan, abin duniya yana zuwa ta nan, shaiɗanin mutum yana zuwa ta nan, rashin lafiya zai zo ta nan, talauci ma zai zo ta nan. Kowanne yana fuskanka, in baka yi hankali ba zai kai ka hanyar shirka. Saboda haka akwai buƙatar kasancewa Allah shine la ilaha illa huwa al-malik. Allah shine mai mulki. Al-malik, mai mulki, wanda ke mallake da dukkan komai suna ƙarƙashin mulkinsa, mai hukunci a kansu, mai yin abin da ya ga dama a kansu, ya kashe wanda yake so, ya bar wanda yake so, ya wadatar da wanda yake so, ya talautar da wanda yake so, ya ɗaukaka wanda yake so, ya ƙaskantar da wanda yake so. Qulillahumma malikal mulk, tu'til mulka man tasha, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, wa tu'izzu man tasha, wa tudhillu man tasha, biyadikal khair, innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shine mai ɗaukaka wanda yake so. Wanda kana ganin shi ba komai ba, wata ran Allah zai ce shi ne, ba yadda kuka iya, shi ɗin ne. Wanda Allah bai ce shi ne ba kuma, duk koko wanda yayi yana nan a ƙasa, ba zai tashi ba. Mulki Allah ne ke bayarwa. Duk dabarar ɗan siyasa wallahi bai isa ya hau mulki ba sai in Allah ya bashi. Duk ai fake ballot paper ɗin, A saye security ɗin, a yi jabun ballot paper ɗin, a saci akwatin, a yi barazana ga jami'an INEC ɗin, a yi wane ne wane ne. In ka ji an kira shi ya zama shugaba ko chairman ko kansila ko gwamna, dama ko babu siyasar zai samu kujerar. Wannan duk mai tauhidi ya san abin nan da nake faɗa kafin in faɗa. Amma in baka da tauhidi, to kana da wahala. Ya zan yi in samu mulkin nan? Ai ni in ban samu mulki, tunda ina da kuɗi, to me ya saura? Ai sai mulki. To ina da gida a Abuja, ina da motoci, ina da majirgin ruwa a ina, ina da menene, to me na rasa in ba mulkin ba? Ni dai ina so in shiga jiniyan nan, yayin wiwiwi ɗin nan ana koran mutane. Wani kawai bukatarsa kenan. Wani kuma damuwarsa wai yayi kuɗi yayi beni, in yana beni wai da safe aka zo aka ce ina Alhaji, sai a ce bai sauko ba. Wai abin da yake so ya ji kenan. Kowa da irin nasa burin ko? Wani kuma kawai shi burinsa kawai a ce ya zo gida, matarsa ta zo ta ce mai gida sannu da zuwa, ta ajiye masa ruwan sanyin nan, shine burinsa. Ba da aure kenan ko? To Allah subhanahu wa ta'ala shine al-Malik, Malik al-Mulk, al-Quddus. Allah shine mai tsarki, al-Munazzah an kulli naqais, abin tsarkakarwa daga dukkan tawaya. Yace al-Malik, mai mulki. Kaga mai mulki yana da zafi, yana yin abin da ya ga dama cikin mulkinsa. Amma al-Quddus, Allah mai tsarki ne, duk da mulkinsa da fawansa da ikonsa, Allah ba zai yi abin da ba daidai ba. Duk mulkin sannan ba zai cuce ka ba, ba zai danne ka ba, saɓanin masu mulki na duniya. Wani yana samu don haushi sai musguna wani, don tausayi sai ya ɗaukaka wani. Idan ka tausaya wani ka ba shi matsayi alhali bai dace ba, ka yi kuskure. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum Allah ya ba shi shugabanci, sai ya naɗa wani a wani matsayi, a cikin mutanen akwai wanda ya cancanci wannan matsayin ba wanda ya sa ɗin ba, sai dai don kusaci ne ya sa shi, to zai gamu da Allah shi mai cin amana ne. To kaga mata da kuke damun manyan mazajen ku, don mijinki ya zama kwamishina, ya zama gwamna, ya zama minista, ya zama waye, a dinga ɗebo masa 'ya'yan dangi. Ki tara takardu don mai gidanki yana jin magana ki, ki kawo, ki ce ya tura su ma'aikatu, ya tura su don ana jin magana a ɗauke su aiki. An yi zalunci. Kowa halinsa ya fidda shi, halinsa ya fidda shi. Haka ake son adalci. Don nawa? A'a, don ya cancanta. In nawa ne ya cancanta, ka bashi. In wani ne ya cancanta, ka bashi. A dubi cancanta. Wannan shine adalci. To Al-Quddus siffa ce da take nuna Allah ya tsarkaka daga zalunci, ya tsarkaka da tawaya. Assalam, Allah shine aminci, ma'abocin aminci. Allah kuma shine Assalam, yana amintar da bayinsa ran kiyama, ya shigar da su aljanna. Shi yasa muke gutsura daga sunansa muke yaɗawa a cikin Assalamu alaikum, amincin Allah shi tabbata a gare ku. To idan ka ce Assalam, sunansa ne subhanahu wa ta'ala, ma'ana ma'abocin aminci. Allah ya amintu, ya kuɓuta har yanzu daga abin da bai dace da shi. An ce wannan abun yana da aminci, kaga ya kuɓuta. To shi subhanahu ya kuɓuta, kuma shi mai amintarwa ne, ya amintar da manzanninsa, kuma yana amintar da bayansa masu imani. Shine a kiyama zai ce salamun qawlan min rabbir rahim. Al-mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai amintarwa. Al-mu'min ma'ana alladhi wahaba li ibadihi ni'matal aman, ya baiwa bayinsa ni'imar aman, amintuwa. Ko kuma al-mu'min shine subhanahu wa ta'ala, wato ya ƙarfafa manzanninsa, ya amintar da su da irin mu'ujizozi da yake ba su. Al-Muhaimin, Allah shine Al-Muhaimin. Al-Muhaimin shine Wanda yake da haimana, yake da wato kulawa da muraqaba. Ana cewa al-muhaimin, ana fassara shi da ar-raqib, mai kiyaye abubuwa. Duk yawan abubuwa ba abin da yake fakuwa daga kiyayewan Allah ko ilimin Allah. Komai Allah yana da iko akan shi. Kamar da Qur'ani ya zo muhaiminan alai, yana da haimana, ya zo da abin da suka zo ya ɗora akan nasu. To Allah subhanahu shine sama da komai, yana komai yana ƙarƙashin kiyayewansa da kulawansa. Al-Aziz, Allah shine mabuwayi. Alladhi yaghlibu ghayrahu wa la yaghlibuhu ghayruhu. Shine wanda yake rinjayan kowa, ba wanda yake rinjayansa. Subhanahu wa ta'ala. Al-Aziz. Al-Jabbar, Allah shine mai girma, mai girman iko. Azim al-qudra, ikonsa yana da girma, yana da buwaya, komai yana karkashinsa. Al-Jabbar. Wasu suka ce Aljabbar bi ma'ana mai ɗauri, jabartul kasra, na ɗaure karaya. Allah shine mai ɗaure karaya, karayan jiki, karayan arziki, karayan komai, Allah shine mai ɗaurewa, shine Aljabbar. Almutakabbir, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai tsananin girma. Almutakabbir, ba alkabir ba, almutakabbir, ash-shadidu fil kibriya. Girmansa da azamarsa da ɗaukakansa na Allah daban ne da nisin kowa. Shi yasa ya tabbata hadisi sahih, Allah madaukake faɗi a hadisul qudusi yana cewa al-kibriya uridai wal azamatu izari, faman naza'ani fi wahidin minhuma qasamtuhu thumma qazaftuhu fin nar. Yace girman kai kwarjallena ne, sannan kuma azama mayafina ne. Duk wanda ya jayayya da ni cikin ɗayansu zan karya shi kuma in jefa shi cikin wuta. Duk wanda zai nuna cewa shi yana da iko, ba a isa a yi mar magana ba, ba a isa a yi gaishe shi ba, ba a isa a zo kushe, komai dai shi ne shi ne. To wannan Allah bai yaso. In ka yi magana yadda kake so a saurara, in wani ma zai magana ana so kai maka saurara. Subhanallahi, haka ne ko? Amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah subhana gabarin abin da mushrikai suke wato tarayyantarwa gare shi. Huwa Allahul Khaliq, Allah shine mahalicci subhana, ya samar da dukkan halittu daga babu. Al-Bari ay al-Mubdi, ya yi halitta kuma shine ya fara. Al-Mukhtari, ya kirkira, da babu shi ya fara kirkira, wani bai taɓa yin halitta ba sai Allah. Al-Musawwir, Allah shine mai sawwarawa, mai sawwarawa, mai ginawa. Yanzu ka kowa ka ga fuskar shi daban ne, sawwarawa kenan. Wani ya sawwara fuskarsa dogo, wani mai faɗi, wani round ko wani kumatun ya karkata, wani hancin dogo, wani hancin ya mannu, wani leɓen manya, wani sirara, wani idon ya shiga, wani ya fita. Al-Musawwir, ganin damansa ne. Ya kana kallon wani? Ina faɗa sai leka yana kallon mutane. Allah shine musawwir. Lahul asma'ul husna, yana ga Allah kyawawan sunaye, sunaye mafiya kyawu na Allah ne. Sunayensa 99 ko? Hadisi Ibn Mas'ud ya ce a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana da sunaye 99, 100 ba ɗaya, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kiyayewa wani irin kiyayewa? Na ba haddacewa kaɗai ba, sanin ma'anansu da aiki da su. 99 da ake rubutawa wanda muke karantawa su ma sunayen Allah ne, amma sunayen Allah ba su tsaya kan 99 nan ba. Ina fata an gane. Kamar hadisi da as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Wannan ya nuna sunayen Allah sun bi 99, amma 99 mutum ya kiyaye zai shiga aljanna, Allah ya samu. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa ma fil ard wal ard wal ard ne. Dukkan halittu na sama da halittu na ƙasa suna wa Allah tasbihi, suna tsarkaka shi. Wa huwa al-aziz, kuma shine mabuwayi, al-hakim, mai hikima subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.